Fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 16.
Ƙwarai kuwa.
Kuma yau Sahihu Muslim shi za mu mangara.
Na'am.
Abinda wannan shiri yake ɗauke da shi hadisai ne guda 100, kada a manta. Kamar yadda muke kawo hadisan da suka saba wa ayoyin Ƙur'ani, tunda su Bukhari da Muslim da suka rubuta hadisan nan ba annabawa ba ne, ba sahabbai ba ne, ba su ma taɓa ganin sahabi ba, kai ba sahabi ba. Tabi'i ma wanda ya ga sahabi ba su taɓa ganin shi ba. Kawai su ne suka yi shawara suka rubuce rubucen su, to dole su samu kuskure kuwa. Duk abin da ya taɓa mutuncin annabi ko ya ƙaryata ayar Qur'ani ko ya kawo ta'addanci, mun san bai cikin tsarin Annabi Muhammad, Qur'anin da annabi ya kawo ba wannan ciki.
Gaskiya ne.
Saboda haka da mun ga wannan abin sai mu cire, mu ce wannan mun ban mashi kayan shi.
Insha Allah.
To yanzu tun da hadisai ne guda 100 za mu kawo, kowane hadisi za mu kawo ayar da ya karyata, sannan kuma za mu ce ku da kuka ce fassara Ƙur'ani suke yi, to ku kawo ayar da wannan hadisin ya fassara. Yanzu a cikin Sahihu Muslim abinda hadisin yake cewa, wai nan gaba Ka'aba wannan, wai wani mutum ne zai zo mai siraran kwamri daga ƙasar Ethiopia, zai je ya rusa wannan Ka'aba, ya zama shikenan babu Ka'aba, kowa ya kama harkar shi, ba sauran wani musulmi, Ka'aba kanta an rushe ta.
To.
Daga nan wai ƙasar Ethiopia za a samu Kuma kwamrin shi an ce sirara ne, an ba da misali shi, wai manzo Allah ya faɗi, ya ce wai shi zai je ya rusa wannan Ka'aba, shikenan ya zama babu sauran musulmi, kwata kwata musulmi ya ƙare.
Daga nan Afirka. To.
Hmm? Shi yasa za mu bi hadisin mu gani ina Sahihu Muslim din.
Gashi.
Ki koshi mana. A ɗaga shi. Ga Sahihu Muslim. Wato aljuzu'u sani, juz'i na biyu, hadisi na 2909. An Abi Hurairata qal, daga Abu Huraira qala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, yukharribul ka'bata zussuwaiqaini min al-Habasha. Wai wanda zai zo ya rusa Ka'aba wani mutum ne wanda ke da siraran kwamri. Kaga ai an ce aswaiqaini tasgiri ne, wato yan fitsi, yan ƙanana su kwamrukan shi. Shi zai zo wai daga Habasha. Habasha shine nan Ethiopia.
Ƙwarai kuwa.
Wai zai zo ya rushe wannan Ka'aba, ya zama babu sauran wannan musulmi, Ka'aba kanta an rushe ta, an fasa, babu ita, an fasa musulunci a duniya. Wai wannan mutumin shi zai zo ya rusa Ka'aba. Duk yawan musulmin da ke duniya su ƙyale shi a samun ido ya zo rusa Ka'aba, kuma an ce kwamrin shi yan ƙanana ne.
Su ƙyale shi.
Eh? Shi kuma Allah ce wannan hadisi ya karyata Qur'ani, don Qur'ani ta yi wallahu mutimmun
والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Allah ce tashin alkiyama hasken addinin musulunci sai ya kai tashin alkiyama, walau karihal kafiruna, ko da kafirai ba sa so.
Gaskiya ne.
Kuma Ka'aba, a ce wani ya zo ya rusa Ka'aba, a'a, wannan labari ne. Fihi ayatun bayyana.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا.
دخله. Ba wai Ka'aba ba, wa man dakhalahu, duk wanda ya je wannan wurin yana ibada, kana aminan, aminan min al-khawfi kenan, amintacce ne, bai tunanin wani ya kawo mashi hari.
Gaskiya ne.
Ba wai magana ita Ka'aba kanta dungurum a zo a ce wai an rushe ta gabaki ɗaya. Suratul Qasas aya ta 57, wa qalu inna tabi'il huda ma
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا.
Awalam numakkin.
أولم نمكن لهم حرما آمنا تجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Walakinna akasarahum Kaji alarama gidan bakwai kenan, walakin na akasarahum la ya'lamuna tara, amma walakin na akasaran nasu la ya'lamuna shi kuma 11. Wannan tara bazzin, wancan kuma yaƙin.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. Kenan haraman aminan muke nema a nan, shine muhallin shahid. Haraman aminan, me yasa ake kiran shi harami kuma aminan? Wato inda in ka je baka tunanin wani ya kawo maka hari.
Ƙwarai kuwa.
Ba wai magana kai ka tadda wai Ka'aba wai an rushe ta babu wurin ba kwata kwata. Ya kamata ma in za ku yi magana ku riƙa magana wadda ta yi kama da hankali.
Gaskiya ne.
Awalam yara wannan ja'alna harama. Kai nake ji.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم.
Suratul Ankabuti mana aya 67 nan kuma mana haraman aminan aka ƙara maimaitawa. Wato amintaccen wuri. Da haka ɗakin Ka'aba haƙura yanzu rusa ɗakin Ka'aba duk girman shi, dan Allah ya kamata a ce Muslim ne zai ba mu labari, Allah ba zai faɗa mana Qur'ani ba?
Ƙwarai kuwa, wannan gaskiya ne.
Ka'aba fa.
Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Bayt al-Haram.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد.
Ya isa. Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Bayt al-Harama. Me yasa ake kiranta harami ne? Saboda kariya, alfarma ta kariya da Allah ya ba ɗakin Ka'aba.
Gaskiya ne.
Kuma zan tambaye ku, wannan hadisi wani saƙo yake bada? Cewa nan gaba za a samu wani mutum mai siraran kwamri, yan kwamurkan shi yan ƙanana, zai tashi daga ƙasar Ethiopia ya je ya rusa ɗakin Ka'aba ya zama kwata-kwata babu shi. Kuma sai kuka ce wannan abun a Musulmi yake, kuma kun ce hadisin nan shi ma wahayi ne, kuma a rasa wannan labari kwata-kwata a Qur'ani, duk girman labarin nan.
Ko mishi mishin shi ma ba.
Mishi-mishin alamar shi babu. Kuma ga yaman me yake karantarwa yanzu wannan hadisin? Me yake karantarwa? Me ya koya? Sallah ya koya, ko azumi, ko zakka, ko kyautata ma iyaye, ko wani abu ya koyar na tarbiyya? Ga yaman abin da ya koyar.
Babu ko da.
Kuma duk tanadin da musulmi suka taɓa yi a duniya, me ya amfani shi inda wani mai yan kwamurka zai zo ya rusa ɗakin Ka'aba?
Ƙwarai ku.
Wa a'iddu lahum mastata'tum.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم.
ترهبون. Ya isa, ƙara mashi wata aya dan Allah: walan yaj'al Allahu lil kafirin.
ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Ya za a ce wai shikenan an rinjaye al'ummar musulmi har an je an rusa Ka'aba, shikenan magana ta ƙare, kuma har ai ishara a ce wai daga Habasha yake? Kuma ga al'umma nan, ƙasar Habashan nan shine Ethiopia, ga ana ta musulunta a ƙasar.
Ƙwarai ku.
Ni duk girman labarin abin da ya ban haushi. To ina yake a Qur'ani? Ba shi a Qur'ani, sai wani ne Muslim bin Hajjaj shi zai bada wannan labari. Annabi ya zo ya gama rayuwa bai faɗi wannan abu a Qur'ani ba, sahabban shi ba wanda ya faɗi. Kawai shikenan sai wani mutum a ƙarshen zamani. Shi wa Muslim, Bukhari ma ya girmai.
Gaskiya ne.
Muslim bin Hajjaj ba, shi almajiri ne na Bukhari. Dan zarɓaɓɓiya shine shi ya zo ya kawo wannan labarin. Wannan labari babu shi cikin Ƙur'ani, kuma ya rusa waɗannan ayoyi. Amma abu ɗaya muke nema wurin ku: ku kawo ayar da wannan hadisin ya fassara. Ina yana daga cikin hadisan da su ma sun fara jin kunyar jawo su. Dan irin wannan hadisin yanzu na tabbata wallahi cikin masu ƙarya sannan aka zo da wannan hadisin yanzu, in zai karanta shi sai ya dudduba ya ga yaya ba irin mu.
Gaskiya ne. Ƙwarai ku.
Wallahi sai dai a kashe kyamara.
Gaskiya ne.
Dan in ya sake ya ɗauke shi aka yi posting na gani, ya san sauran. Wallahi lati. Ai kwanan nan akwai wani nan da ke Abuja. Ya ɗauko wani dogon magana, yana faro labarin ya ce kai, ya ce "Mm, mm." Ya ce a bari kada wannan mutumin na Katsina, ka wannan mutumin na Katsina ya gani. Allah ya sauri ya ce kai, kai ya gani wannan magana a wuce ta. Wallahi lati. Yanzu in gaskiya ce, akwai wata ayar Qur'ani da zan yi shakka fassarawa? Saboda an san shiri ne kawai.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan labarin babu shi cikin Ƙur'ani, amma in kun ce akwai, to ku kawo ayar da wannan abun ya fassara, shine kawai magana.